Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda har ga Allah ya ji daɗi sosai kuma ya yaba ma haƙuri irin nata. Domin ba duka mace bace za a ɗauki kwanaki 2 baka kira ta ba amma tana ƙoƙarin faranta maka. Ya karanta ya kai sau 5 sannan ya bata amsa akan ta ƙara haƙuri. Yanayin aiki ne amma ya dawo lafiya, anjima zai shigo. Daɗi kamar me da ta ga saƙon shi. Ta kasa sukuni, nan ta fara duba littafin. Wasu abin su bata kunya, wasu kuma dariya. Nan dai ta kimtsa kwalliya na musamman ta yi kamar yadda ta ga budurwar cikin littafin da take karantawa ta yi da saurayinta zai zo. Kaka dai na kallon ikon Allah. Ta ba Haidar kuɗi ya sayo mata Fanta babba da Swan Water ƙarami. Ta saka a firjin kaka. Ke, wai wane ne zai zo kike ta wannan salo da kinibibi? Kaka, Khalid ne zai zo, ya dawo yau. Ai ja'irar yarinya shine baki faɗa wa ko ɗan wani abu a girka masa? Ai ban san sun iso da wuri ba ne kaka. Yaya Abba na ta tsokanar ta wai ta koma 'yar soyayya. Cikin shadda mai kyau da tsada ya shirya ya nufi sashin ummansu wacce ke zaune suna hira da yara saboda ba ita ce da girki ba a ranar. Mr. Grofi, zan bi ka. Kai Munir, wurin antin kun zani ba zuwa. Kai Munir, wurin antinku zani ba a zuwa da yara. Safuwa da ke kicin ta leƙo, "Broda, ko baka so a yi dariyar ta ne shi yasa ba za ka damu ba tunda ƙwaila ce. Oho dai ta fi ku kyau kuma wata rana zan tafi da shi. Amma yau sauri nake, Magrib ta gabato." Umma dai na kallon yadda ɗan nata ya haukace akan soyayya. Ba wai ta ƙi zaɓin shi ba ne, kawai ba ta so a ce ya fara da bazawara ba ne. Sai dai tana yi masa fatan alheri domin koyi ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zama yayi a hannun kujera, "Barka dai Umma, yauwa ɗan albarka, har za ka fita?" Cikin jin kunya ya ce, "Dama gidan kawu zan fara shiga in ba su tsarabar su, sannan in wuce gidan su Khadija." "Madalla, ina gaishe su, don Allah ka ce musu Allah ya maka albarka ya nuna mana lokaci Khalid." Farin cikin da ya ɗarsu a zuciyar shi Allah kaɗai ya san iyaka irin wannan addu'a da ta yi mashi. Ya nuna kenan ta aminta da zaɓin shi. Cike da ƙwarin gwiwa ya amshi maƙullin mota a hannun Kamal ya fice. Ko da ya isa an tayar da sallah. Masallaci ya shiga suka yi sallah tare da kawu, bayan sun idar suka shiga gidan tare. Cikin wasa da dariya ya gaisa da kowa har 'yan matan gidan su uku wanda suka mayar da shi kamar kakansu saboda wasa. Kayan tsarabar ya ce Usman ya shigo da su wanda suka haɗa da manja, plantain da iri sai 'ya'ya da ma na su Huda na cikin mota. Maryam ta ce, "Broda, ko ka samo mana ba Maryam ta ce, "Broda, ko ka samo mana bayar Maryam ta ce, "Ko ka samo mana Bayarabiya ne daga Lagos?" Zuwaira ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka, dama ita ce ƙaramar su. Kuma ya daɗe da gano ta son shi take kamar ta mutu. Sai ya taka mata birki gudun zumunci kar ya ɓaci. "Ai na daɗe da samun mata 'yar shila da ita, sweet 16." Zainab ta ce, "Don Allah dai broda, wani gari take? Ba zan faɗa ba a hure mata kunne." Dariya Maryam ta sa, "Ai idan ta yi wari dole mu ji." Tsaki Zainab ta ja tare da barin wurin. Dama ita haka nan take, da an kawo hirar 'yan mata nan da nan ta hasala. Tana ɓata rai tun 'yan uwan ba su gano ta ba har suka gane soyayyar ɗan uwansu ke wahalar da ita. Suka ba ta shawara ta yi haƙuri tunda bai ma san tana yi ba. Za su taya ta da addu'a, idan rabonta ne za a yi da ita. Mamansu ta ce da Zainab ɗin ta zubo masa abinci mana. Dama tare suke ci da shi idan yana gida. Tuwo ta zubo musu da miya amma ita bata zauna ta ci tare da su ba. Ta koma ɗaki. Har suka gama suna hira sannan ya shiga wurin kawun shi suka gaisa. Ya ce faɗa mishi ya Yake faɗa mishi ya samu wata a nan layin. Fatan alheri ya mishi domin ya gane gidan da yake magana saboda marigayi mijin kaka aminin shi ne, sai dai matar ba ta da mutunci akan abin duniya kuma ba zai iya faɗa wa Khalid hakan ba tunda yana so. Ganin zai bata lokaci a gidan ya sa ya yi sallama da su ya wuce gidan kaka. Kiranta a waya yayi yana waje, ta ce ya shigo. Falon ya zauna suka gaisa da kaka har su Abba sannan aka ba su wuri suka yi hira.
Fanta da ruwan da ta ɗauko mishi, sai duk yana ta binta da kallo saboda ta yi kyau matuƙa. Burin shi su kasance a matsayin ma'a. Fari tai da idanu, Mr. Right kallon fa. Jikin shi ya mace da sabon salonta mai tsayawa a zuciya. Ƙwaila, na ga kin wani cakare ne kamar wacce za ta wurin biki. Sauke kai tai tana zuba mishi Fanta a kof. An dawo lafiya? Lafiya lau, ya wurin su mama? Suna lafiya, na yi kewarka matuƙa. Kin faɗa an ji naki. Nawa baya faɗuwa domin duk yanda zan faɗa ba za ki fahimta ba. Sha yayi ya ajiye saura a gefe, suka ci gaba da hira har aka fara kiran sallar isha'i. Ya ce zai shiga masallaci ya dawo, amma Haidar ya biyo shi wurin mota ya amshi saƙo. Tare suka fita har ita ɗin ta buɗe mashi ya shiga, ya ce da Haidar ya buɗe gidan baya. Akwai kaya ya kwashe. Tsaraba ne a ciki har da turaruka da man shafawa da na gashi na mata. Godiya ta mishi ya ja mota, sai dai me? Sai ta fara mishi gizo kamar yadda ya saba gani. Wannan lokaci ma ya fi na kullum domin cikin mummunar siga yake ganin ta. Addu'o'i ya fara ambata amma abun ba sauƙi, ba shiri ya faka mota gefen titi. Ya kira Kamal a waya, ya hau acaɓa ya same shi wurin Yakubu Shopping Mall. Yana gama wayar ya kwantar da seat tare da dafe kanshi da ke tsananin ciwo kamar zai fashe. Har Kamal ya iso ya koma gefe ya ja motar suka nufi gida, shine ya taimaka mishi. Har sashin shi, sannan ya yi sallah suna tare. Ya so ya faɗa wa ummansu, ya ce ya ƙyale ta, gajiya ne, zai sha magani ya kwanta. Domin ba zai iya fita ba sosai. Domin ba zai iya fita ba sosai, kan yake ciwo. Bai iya ɗagawa, amma idan ya ji dama zai leƙa ta kafin su kwanta. Kamal ya zauna da shi har ya fara warwarewa suka shiga sashin Umma ya yi mata sai da safe. Shi ma Kamal ya tafi gidan shi domin yana da mata da yaro. Tun da Kamal ya fita a ɗakin ke juya mishi, ya fara jin koke-koken nan yana addu'a har abin ya lafa ya samu bacci. Ɓangaren Huda, bayan Haidar ya gama shiga da kayan suka duba, kaka ta yi godiya har yaya Abba ma ya ɗauki turare babba guda ɗaya. Aka cire wa Binti ita ma, sai dai har aka idar da sallah bata gan shi ba. Ta kira waya ya fi a ƙirga bai ɗaga ba, ta tura saƙo babu amsa. Har kaka ta fahimci halin da take ciki. Ke lafiya wai kina ƙoƙarin yi wa mutane kuka? Fashewa da kuka ta yi. Ba shi ne ba ne ya ce zai dawo kuma shiru har na kira bai ɗaga ba. Yaya Abba da ke ƙoƙarin barin gidan saboda dare ya ce, amma kin ji daɗin ki wallahi. Shi namijin kike yi wa kuka tun ba a kai ko ina ba. Mutumin nan fa ba shi da lokacin kanshi, kullum cikin hidima yake da jama'a. Kika sani ko wani taro na gaggawa aka kira shi da daren nan babu halin ɗaukar waya? ‘Yar ƙanwata, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu KIB naki ne. Da ƙyar ya rarrashe ta ta yi shiru ya musu sallama. Ɓangaren Khalid kuwa ya kasa bacci. Ɓangaren Khalid kuwa ya kasa bacci, abin duniya ya ishe shi. Ya rasa dalilin faruwar al'amuran haka. Allah ya sani yana son Huda sosai, sai dai wannan irin tsoratar da shi ɗin da ake a kanta. Kuma duka wayan da ta bugo ya gani, haka kawai yake jin ba zai iya ɗagawa ba. Washe gari ya tashi babu ƙwari, don haka bai fita ba zuwa ko ina, yana gida har rana. Umma ta damu domin bata saba ganin shi a irin wannan yanayi ba. Mutum ne mai fara'a da son mutane, baka taɓa ganin ɓacin ran shi. Juyin duniya ta yi bai faɗa mata damuwar shi ba har ta gaji ta ƙyale shi. Tun daga ranar bai sake zuwa inda take ba saboda halin da yake shiga, kuma ba wai don baya zuwa unguwar ba ne. Sannan duk inda yake da zarar magariba ta yi hankalin shi ya tashi kenan. Sai garin Allah ya waye zai dawo daidai. Tun Huda na ganin abin kamar wasa tana mishi uzuri har ta fara shiga tashin hankali. Kuma a lokacin ta tuna da maganar Alhaji Tahir Jagaba. Ba zan sake ki ba sai na lalata miki rayuwa. Kuma ke da aure har abada sai dai ki ga ana yi. Ihu ta fasa ta yanke jiki ta faɗi tana nishi sama-sama. Kaka ta fara kuma wayyo za ta kashe kanta saboda soyayyar yaron nan. Ya ci amanar mu, maƙaryaci, ya shiga rayuwarki don ya saka miki damuwa. Haidar ya saka aka kira Abba a shago har lokacin tana nishi sama-sama kamar mai farfaɗiya. A guje suka shigo ya shiga shafa mata addu'o'i har ta sauke ajiyar zuciya. Suka shiga da ita ɗaki. Kaka na kuka Abba ya tambaye ta me ya same ta. Za ta kashe kanta a banza saboda maƙaryacin yaron nan Khalid. Ka cuce ta. Tana azabtuwa da soyayyar shi, bata sake ganin shi ba. Baya ɗaukar wayarta. Ta fashe da kuka, shi ma abin ya ɗaure mishi kai. Menene abin damuwa a ciki tunda babu dole, kawai ta yi haƙuri, ba rabonta ba ne. Ya fice ciki da ɓacin rai.
Rayuwa na ci gaba da fiya, an share wata ɗaya cin rabonta da shi, sai dai babu abin da ya canza. Duk da tana ƙoƙarin ba zuciyarta haƙuri ta yakice shi, amma ba ta iyawa. Takan kira lambar har ya gama ruri ba a ɗagawa, wani lokaci ta ji ta ma a kashe. Idan ta keɓance ta yi ta kuka har ta gaji ta haƙura. Shi ma a wurin shi hakan ke faruwa, yana matuƙar son ta. Amma an shiga tsakaninsu. Ko ya yi niyya zai tafi wurinta zai ji kamar an zare mishi laka. Baya iya aikata komi sai ciwon kai. Idan kira ne ma haka ne, baya iya ɗagawa ko ya kira. Gidansu tun abin na damun 'yan uwan shi har suka ƙyale shi domin bai faɗa a mai komi ba. Wata rana ne ya je gidan kawun shi yake tambayar shi ya ake ciki maganar yarinyar da yake nema. Kuka ya fashe da shi yana bashi labarin abubuwan da suka faru. Nan take ya gano ko menene, amma baya son faɗa. Addu'o'i ya bashi ya riƙe tare da bashi shawara ya ƙara yin istihara, duk abin da ya gani shine mafi alkhairi. Yana ji yana gani ya wuce ƙofar gidansa a guje kamar zai tashi sama, da ƙyar ya isa gida saboda tsoro. Sai da ya gama abubuwan da yake yi sannan ya shirin bacci tare da gabatar da nafila kamar yadda aka bashi shawara ya kwanta. Mafarki ya gashi a cikin fada mai kyau da tsari wanda bai taɓa ganin irin shi ba. An gurfanar da shi a ƙasa. Zaratan jarumai yana tsaye kanshi da takubba, wani mutum wanda ya sha naɗi kamar sarki ya mashi gargaɗi da kakkausar murya. Idan bai rabu da Huda ba, wa'innan jaruman za su zama ajalinsa. Nan take ya masa alƙawari ya bar ta har abada. Ɗaya daga cikin jaruman ya saka ɗan aska ya ɗibi gashin kanshi na gefe sannan aka ba shi hanya ya fice a guje. A firgice ya farka cike da tsoro da mamaki, ya shafi gefen inda aka ɗibi gashin. Da mamaki babu gashi a gurin. Kunna wutar ɗakin ya tafi gaban madubi yana dubawa, tabbas babu gashi an ɗiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Anya babu saka hannu a ciki? Astaghfirullah, zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Tabbas Kamal driver ya tabbatar min da Tani ba ta tare da Alhaji Tahir Jagaba a yanzu. Ya zama dole in samu da mu yi magana akan wannan matsala kada su ɗauke ni mayaudari. Oh Allah na, wata na ɗaya kenan ban ji daga gare ta ba kowane hali take ciki. Wanka ya yi a gaggauce ya shirya da alƙawari yau ko me yake ji sai ya kai mata ziyara. Sashin iyayen shi ya fara shiga suka gaisa kamar yadda ya saba, sannan ya ci abinci tare da ƙanin shi. Sai da suka kammala ya shiga wurin abbansu. Dama ina son magana da kai kuwa. Zama yayi da kyau a ƙasa, maganar yarinyar da kace kana so har yanzu mun ji shiru babu wani bayani. Hawaye ya fara wanke mishi fuska domin bai so iyayen shi su saka mishi. Baya son iyayen shi su kama shi. Baya son iyayen shi su kuma yi mishi maganar har sai ya gano inda matsalar take. Subhanallahi Khalid, menene na kuka daga tambaya? Ko an hana ka ita ne? Kai ma dai ka faɗa Alhaji, yaron nan ya kwana biyu yana wasu ɗabi'u marasa tushe da ma'ana. Nayi na yi ya faɗa abin da ke damun shi sam ya ƙi, sai ma kaucewa da yake yi. Ya koma wani soloɓiyo da shi. Kada ki ce haka domin sai ka ja yaro a jiki kake sanin damuwarsa. Wanda kuma na san hakan ba ɗabi'ar ki ba ce. Ke dai faɗa faɗa, ke dai faɗa faɗa dai. Ɗan albarka matso nan in ji damuwarka. Yana magana yana ya fito shi da hannu zuwa saman kujerar da yake. Zama ya kusa da abbansu yana share hawaye, ka san a duniya ba ka da kamar mu ɗin. Idan baka faɗa mana damuwarka ba wane ne zai share maka hawaye bayan mu? Kowane bawa da irin tashi jarabawar a rayuwa, kuma addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa banza. Saboda haka ka sanar da mu damuwarka, ka ga mahaifiyarku tana cikin fushi da kai. Ku gafarce ni, lamarin yarinyar nan ne na rasa gane kanshi. Abin da ya faru gaba ɗaya ya kwashe ya faɗa musu tun daga zuwan shi Lagos har yau ɗin nan da aka ɗibi gashin kanshi. Abin da nake maka gudu kenan tun farko, shi yasa hankali na sam bai kwanta ba. Tun da ka ambaci Alhaji Jagaba cikin lamarin yarinyar nan, wallahi sam ba shi da mutunci. Haka yayi wa Hajiya Fatima, ga shi yanzu shekaru 3 da mutuwar aure, ta rasa mai aure. Yau ciwo gobe lafiya. Dakata Hajiya, ba faɗa zaki masa ba. Mafita za a nema. Khalid, yanzu kai menene ka yanke a kanta? Kuka ya fashe.
Da shi, wallahi Abba ina matuƙar son ta, ba ni da burin yaudara ko ɓata mata lokaci. Amma ina ga haƙura da ita shine zai zame min kwanciyar hankali duba da abin da ya faru. Duba da abin ya fara shafar aikina wanda da shi na dogara. Ka tabbata har ga Allah za ka iya haƙura da ita? I Abba na haƙura, Allah ya sa hakan ya fi zama alheri. Amin amin, amma ina ga lamarin nata akwai saka hannu ko an haɗa ta da baƙaƙen aljanu. Abin da za a yi yanzu, ka tafi gidan kawunka ka yi mishi bayanin komai, sai ya samu magabatan yarinyar ya ba su haƙuri domin ka ga ni ba isasshen lafiya nake da shi ba. Ka yi haƙuri ka ji, Allah zai musanya maka da mafi alheri Khalid. Amin Umma, na gode sosai, zan fita. A dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a. Suka bi shi da addu'a cike da tausayawa. Yana fitowa Kamal direba ya nufo shi suka gaisa ya amshi makullin sabuwar motar da ya saka. Sabuwar motar da ya sake ba a daɗe ba. Zan shiga gidan kawu, ka jira ni yanzun zan dawo. A dawo lafiya mai gida. Yana fita daga gidan ya ɗauki hanya da niyyar fara zuwa gidan Suda. Ya mata bayani, idan ba su fahimta ba sai ya tura kawun shi. A hankali yake tuƙin kamar mara laka a jiki, kuma hanyar da ya bi shiru take, akwai ƙarancin ababen hawa. Zuwa wani lokaci ya ji kamar motsi cikin motar. Yana dubawa babu kowa, sai yake ji kamar ana magana a kunnuwan shi. Me yasa kake da taurin kai ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake maimaitawa yana tuƙi a hankali. Sai ya ji kamar ana turo motar ta baya da ƙarfi tana ƙoƙarin kuɓuce mashi. Salati yake yi amma ya kasa dakatar da motar. Can ya ga guguwa ya taso sosai ta gaban motar, wuri ya yi duhu, daga nan ya saki motar bai sake sanin abin da ya faru ba. Ko da ya dawo hayyacin shi a Standard Hospital ya ga kanshi kwance saman gado, an jona mishi ƙarin ruwa. A hankali ya kalli gefen shi, babban yayansu Ibrahim, Anty Salama, sai Safuwa da Kamal driver. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi aka kawo ni asibiti? Ya furta. Yayansu Ibrahim ya ce ka ƙara gode wa Allah domin shi ne ya kare ka, kuma ya sanya kana da sauran shan ruwa a duniya. Irin wannan mummunan hatsarin idan ka ga yadda motarka ta koma, babu wanda zai yarda mutum ya fito da rai a ciki. Safuwa ta matsa kusa da shi tana nuna mishi wuyarta. Broda, ka ga yadda ta koma fa. Broda, ka ga yadda ta koma fa, wallahi motar ta yi kaca-kaca. Ba za ta taɓa moruwa ba yadda ta koma kamar an yi gobara wuta ta lashe ta. Allah na gode maka da ka tsayar a motar, amma abin da mamaki. A hankali nake tafiya. Abin da ya faru ya faɗa musu. Kamal direba ya amsa, ina biye da kai mai gida saboda Hajiya ta ce kada in bari ka ja mota lokacin. Har ka fice shine na hau acaɓa na bi bayan ka. A kan idanuna komai ya faru, shine na kira Alhaji Ibrahim suka zo muka kawo ka asibiti. Anti Salama ta ce dama ina za ka tafi ne haka da safe? Anti, gidan kawu zani, sai na bi bypass, ashe ƙaddara ke bibiye da ni. Allah ya tsare gaba ya sa iyakar wahalar kenan. An gode abin ya tsaya a mota. Dama likita ya ce babu abin da ya same ka. Idan ka farka muna iya tafiya gida da kai. Magunguna aka bashi saboda tsamin jiki suka rantafa zuwa gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.